Duk da kasancewan su kuma matan wai sun waye, har ana musu fatawan cewa wai yanzu maza kanta daidai yake da kan mijinta, matsayinta daidai yake da matsayin mijinta. Har wani zai ba da fatawa a ƙasar da ya ce wai in mace in mijinki ya mare ki kirama. Har akwai wata mata da na gani an turo min bidiyon ta, musulma an gaya maka, amma wai tana faɗa cewa wai ana cewa wai mata aljannansu yana ƙarƙashin mazajensu ne. Sai ce su suka yarda da wannan ba wannan magana. Kuma wannan magana wa ya faɗa? Fiyayyen halitta ne ya faɗa. Amma ta ce wannan maganan babu shi. Ta ya za a ce wai mace tana aljannan tana ƙarƙashin mijinta ne? Saboda yanzu mata sun samu wayewa ta banza da hofi, ba su san matsayin miji a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ba ko kuma a wajensu. Saboda tana ganin ita ta tara abin duniya, tana ganin cewa a haka a ce kuma aljannanta yana ƙarƙashin mijinta. Ka gani fa? Amma da za ta auri miliyoniya, ai za ta yi da cewa aljannanta yana ƙarƙashin mijinta. Za ta yi da ko ba za ta yi da ba? Ai sun san irin mazajen da suke faɗi ma haka. Ya za a miji ya zo ya ɗauki nauyin ki, ya ɗauki nauyin cinki, ya ɗauki nauyin shanki, ya ɗauki nauyin rashin lafiyanki da komai naki, tufanki, komai ya ɗauki nauyinsa, kuma ba a samu tawaya cikin wannan ba. Sannan a zo a ce aljannan ki yana ƙarƙashin mijinki, ce ƙarya ne, a ce ƙarya ne. To kaga wannan maganar ridda ce, ridda ce. Dan duk wanda ya faɗi wannan maganar, kowaye shi ya ƙudurta wannan a zuciyarsa, ya fita musulunci, kowaye shi. Saboda haka an annabi ya faɗa magana sallamawa ake, tunda aka ce aljannan mace yana ƙarƙashin mijinta, ki yadda kawai. Illa iyaka menene ƙarƙashin shine yi mishi biyayya. Kina nufin zaki aure shi ba zaki mishi biyayya ba ne? Shine zai miki biyayya? Wannan shine abin da ake magana akai. Allah ya shirya. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce khairukum khairukum li ahlihi, mafi alherin cikin ku su ne wanda suke alheri ga ahalinsu. Haka kawai ka zauna kai mamatanka goma da arziki, haka kawai ka mata goma da arziki, ta shiga ne kowane iri, kawai ka mata goma da arziki. Kana da wadata ka nuna akwai wadata, in babu ta san babu. Amma akwai wanda tsakanin shi da matar shi ba ta sanin samun sa, ba ta sanin rashin sa. Sanda ya samu ba ta sani ba, in ya rasa ba ta sani ba. To duk wanda ya zama irin haka to bai zama khairukum khairukum li ahli ba, kamar yadda annabi ya faɗa. Kuma annabi ya ce wa ana khairukum li ahli, ni na fi ku alheri cikin ahalina. Ya zo cikin ruwaya annabi ya ce khairukum khairukum altafukum bi ahlihi. Annabi ya ce mafi alherin ku shine wanda ya fi rangwanta mawa ahalinsa. An fahimta? Shine wanda ya fi rangwanta ma ahalinsa. Wa kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shadidul lutfi bin nisa'i. Annabi yana da tsananin rangwanta ma mata, yana tausayin mata, yana tsananin rangwanta musu. In ya zo yana ganin suna aikin da ya gagara, zai sa hannu ya taya su. Tunda an ce ya annabi yake, aka ce kana fi khidmati ahlihi, annabi cikin hidiman ahalinsa yake. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce ayyuma rajulin sabara ala su'i khulqi imra'atihi. Annabi ya ce duk mutumin da Allah ya azurta shi da muguwar mata kuma yayi haƙuri da muguntanta, a adahu Allahu al-ajra, Allah zai bashi lada misla ma ada ayyuba alaihi salatu alaihi salamu ala bala'ihi. Allah zai bashi kwatankwacin ladan da Allah ya ba ma annabi ayyuba game da jarabawan da ya masa. Wanda yake da mata muguwar mata yake sakinta, kasa akwai matakin da za a ga muguwar mata ne amma baka da halin sakinta, saboda kuna da yaya sun kai guda bakwai. Idan ka sake ta a yanayin hali a kana da yaya guda bakwai, ina kake so yaran nan su tafi? Wata mata ne zaka aure ta riƙe maka wannan yara? A wannan yanayi ka haƙura, tana maka mugunta kullum kullum, ka ci gaba da haƙuri. Za a ɗauko kwatankwacin ladan haƙurinka ga ita a baka kwatankwacin irin ladan da aka ba mawa annabi Ayuba, saboda haƙurin da ya kan musibar da Allah ya ɗora mashi. Musiba na farko, Allah ya ɗora mashi bala'in ciwo, jikin shi ya dinga zagonyewa. Annabi Ayuba yana da 'ya'ya, Allah ya kashe 'ya'ya. Yana da dukiya, Allah ya hallaka dukiyar. Yana da tumakai, kadarori, Allah ya kashe tumakan. Sai da ya zama annabi Ayyuba bai da kowa, yana da fadawa duk suka watse. Sai da ya zama an waye gari annabi Ayyub bai da abin da zai ci wannan a gidansa. Sai matar shi ta fita ta je ta yi kwadugo, matar fa ta yi kwadugo.
Sannan ta dawo ta zo ta nemo musu abin da zai ci. Daga shi sai ita aka bari. Har sai da aka ga wata rana ta dawo fita ta nema abin da za ta yi bata samu ba. Gashin kanta da yake mata ce mai yawan gashi, gashin kanta ta datse ta siyar. Sai da ta dawo gida ta zo tana aiki, Annabi Ayuba sai ya kalli kanka ya ga rabin gashin an datse. Ta ce, ya ce aka yi? Ta ce ai na rasa abin da zan samu ne shine na datsa gashin kaina na siyar. A wannan yanayin to kaga irin wannan haƙurin, kamar yadda Allah ya faɗa ya ce ni'imal ab innahu awwab. Sai da Allah ya yaba Annabi Ayyuba ya ce masa ni'imal ab, wa zkur abdana Ayyuba izna da rabbahu anni masani shaytanu binusbin wa azab. Allah ya ce urkud me birijlika haza mugtasalun baridun wa sharab. Da aka zo gangaro wanda Allah ya ce wato ainihin wa khuz bi yadika digsan fadrib bihi wala tahnas inna wajadnahu sabira. Sai Allah ya ce ni'mal abdu, ni'mal abd. Allah sai ce innahu awwab. Allah ya ce mun samu Annabi Ayyuba yana mai yawan haƙuri. Allah ya ce madalla da irin wannan bawa, innahu awwabun, mutum ne mai yawan komawa zuwa ga Allah. To kwatankwacin abin da Allah zai maka kenan. Wannan haƙurin da kake da matanka kan muguntanta ba banza zai tafi ba. Ita kuma kanta take mawa bala'i take taro makanta. Sannan malam sai ya ce wa ayyin ra'atin, duk macen da ta waye gari sabarat ala su'i khulqi zawjiha, ta yi haƙuri kan mugun halin mijinta. Ita kuma akwai matan da Allah yake jarabtar su da mugun halin mazaje. Akwai wanda shi kuma mutumin kirki ne, silent person ne, amma kuma sai Allah ya jarabce shi da muguwar mata. Akwai wanda kuma mace ce ta ƙwarai, sai Allah ya jarabce ta da mugun miji. To duk macen da Allah ya jarabce ta da mugun miji kuma ta yi haƙuri wato ainihin kan muguntan mijinta, a ada Allahu min al'ajari, Allah zai ba ta lada mithla ma a ada Asiya bintu Muzahama, binta Muzahama imra'atu Fir'aun. Allah zai ba ta kwatankwacin ladar da ya ba ma Nana Asiya matan Fir'auna kan haƙurin da ta yi da muguntan Fir'auna. Ba shi ne Allah ya faɗa ba, wa daraba Allahu masalan lillazina amanu imra'ata Fir'auna iz qalat rabbi bini li indaka baytan fil janna. Allah ce fanajjini min ta ce fanajjini min Fir'auna wa amalihi wa najjini min alqawmiz zalimina. Allah zai ɗauko wannan sakamakon ya bata ita kuma. Shine abin da ya kamata mutane su shi yasa wai in na faɗa ina tafsirin mata na ce duk mace wato daga randa shi haƙuri, inna musabru fi sadmatil ula, ladan haƙuri yana karan fari ne. Mace in tana haƙuri da mijinta, daga ran da ta zo ta waye gari ta ci mutuncin mijin, to wannan ladan haƙurin ya rushe. Sai mata suka riƙe baki suka ce haya to wai me ake nufi? Na ce shine zaki ta haƙuri har mutuwar ki ta zo, wa abudu rabbaka hatta ya tiyaka yaqin. Ba shikenan ba? Duk ran da kika zo kina wa mijinki kina haƙuri da mugun halinsa, duk ran da kika zo kika ce ban takarda na, a rushe ladan haƙurin. Kai ma duk ran da kake haƙuri da matarka, duk ran da ka zo ka hau ta kanta, abu da kike bi ya isa haka, dan kaza kaza ki, dan kutuban kaza kaza ki, to an rushe shi. Domin shi haƙuri ai ana so ya ci gaba ne. Illa iyaka ba a hana ka ɗaukan matakan da shari'a ya tsara ba. Ita ma ba a hana ta ɗaukan matakan da shari'a ya tsara kan mijinta ba, kan muguntansa. Amma da kutu balbal da bala'i ki zo ki ce wai dan kaza kazan ka ba ni takarda na. Wani ma wata ma in ta tashi zagin sai ta haɗu da kakanka na uku ta kundume ta ce ba ni takarda na. In kai ka ci ka ɗan halak ne ba ɗan zina ba ne, kai ba ni takarda na. Sai ka zo ka rubuta ka ɗauko ka bata, sai ta ɗaura addu'a kai ta ce na shiga uku na lalace, wayyo Allah ina zan sa kai na. Kuma ma ita ta ce ka bata. Allah ya sa mu dace.